أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى توفكون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Kamar yadda dai mun sani, wato Allah Ubangiji ya sanya mana hukunce-hukunce da ladduba iri-iri a cikin azumin watan Ramadana. Kamar yadda dai jiya mun yi ishara, azumi ya kasu kashi uku. Azumi wanda mun sani cewa wato mutum ya bar ci da sha da saduwa da iyali tun daga ketowan alfijir har faduwar rana. Wannan azumi ne na ammatil muslimina. Azumi kuma na waɗanda suna da hashiya, waɗanda Allah ya arzuta su, wato inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Allah Ubangiji, to Allah Ubangiji zai ba, wato da kuma mutumin da Allah ya bashi khashiya, shine ya bashi batun kiyaye wato gaɓaɓu. Bayan ya yi wannan azumi na zahiri, ya yi kuma kiyayen gaɓaɓu duk abin da shari'a ta hana daga cikin rafath, sakhab, wato alfahsha da kalmomin banza da ihun banza da dai sauran abubuwa, ta har giba, annamimanci, kama sunan mutane da wato da aibatawa da dai sauran abubuwa, kawo zina, shan abubuwan da Allah ya hana, duk da abincin haram, ta faɗin haram, aikata haram, duk da sun shiga a cikin wannan abu da muke maganansa. Wannan shine azumi wanda yake ya shafi waɗanda Allah ya arzuta su ilimi, ya arzuta su da khashiya. Akwai kuma azumi wanda yake ya keɓi waɗanda Allah Ubangiji ya ɗaukaka su, ya ba su menene, ya ba su ma'arifa billah, saumul arifin. Saumul arifin shi kuwa kashi wato shine kiyaye zuciya ga barin rataya da wani abu banda Allah, ka sa wani abu a ranka banda Allah, Ko kuma wayannan abubuwan da ka bari har ma ka zo zuciyarka yi tunaninsu, barin wannan shi ma yana daga cikin tsarkake zuciya da kuma riƙe, wato keɓe shi da azumtawa, da azumi, azumi irin na khawas, wato khassa, amma da khassa da khassatul khassa, duka dai sun shiga a cikin wannan abu. Ma'ana dai wato saumul ammatul musulmi shine wanda muka faɗa na kamun kai daga ci, sha, saduwa da iyali. Sannan kuma azumin ka wato malamai ahlul khashyati lillah su ne waɗanda sun yi azumi daga duk abubuwa wanda gaɓaɓu suke aikata na haramtattun abubuwa. Sannan kuma a zo a tsarkake zuciya daga duk wani tunanin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Wannan kuma shine saumu khassatil khassa. Allah ya taimake mu. Ubangiji maɗaukakin sarki yana ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, godiya ta tabbata ga Allah mahalicci, godiya ta tabbata ga Allah abun bauta ga dukkan halittansa, Allah mai halitta mai arzutawa. Alhamdulillah, fatir samawati wal ard, shine mahaliccin sammai da ƙasa da abin da sun ƙunsa. Ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'. Kuma shine wanda ya sanya mala'iku suna da halitta iri-iri daban, ya keɓe su kuma da fuka-fukan da suke tashi da su daga can sama su zo ƙasa, kuma daga ƙasa su je sama. Ja'il mala'ikati rusulan uli ajnihatin, wato Allah Ubangiji ya ba su wayannan fuka-fukai. Mathna, biyu biyu, wato wani yana da mathna, yana da fuka-fukai fudu, wato biyu da biyu, biyu nan, biyu nan. Wa thulatha, wani uku nan, uku nan. Wa ruba'a, wani fudu nan, fudu nan. Wato a nan ana fassara wannan da wannan. A wajen aure kuma, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' kuwa Ahlus sunnati duk sun tsaya akan mathna biyu ne, wa thulatha uku ake nufi, wa ruba'a fudu ake nufi, ba wai yanda lugar larabci, yanda Arabiya ta abin nan ta kunsa ba. Wajen arabiyan kace masna, wato an ninka maka biyu, ninkin biyu, wa thulath ninkin uku, ruba ninkin fudu, saɓanin wannan abin da muka faɗa na babin mata. Ubangiji ya ba mala'iku irin waɗannan wato fuka-fukai saboda ya nuna girmansu. Ya zo a cikin hadisin Warrad, maulan Mughira ibn Shu'ba, ya ce, za mu zo a kan shi. Fatir samawati wal ardi, ja'il mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba', yazidu fil khalqi ma yasha. Yana ƙara a cikin halitta wanda ya so ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga Jibril alaihi salam yana da fuka-fukai wato 600. Shi abin nan, Jibril alaihi salam. To shi ne a nan, shi Jibril ma ya rufe duk gabas da yamma, duk ya rufe. Sai yake masa, ya manzo Allah sallallahu alaihi, ya Muhammad, shi abin nan, Mika, abin nan, Israfil, abin nan Jibril, da ka ga Israfila me zaka ce? Yana da wato fuka-fukai 12,000. Ɗayansu yana ƙarshen gabas, ɗayan kuma yana ƙarshen yamma. To Allah dai Ubangiji ya ƙara wa mala'iku a cikin halitta abin da ya so ya yarda da shi na ƙari, yazidu fil khalqi ma yasha. To a ziyada fil khalqi, wasu mutane suka ce ana nufin cewa Allah Ubangiji ya ƙara musu wannan abin da muka faɗa na fuka-fukai da sauransu. Halittansa, sauran kuma yana ƙara musu cikin abin da na al'ada da ake ba bani Adam. Misali, tsawo, kyawu, kala, duk wayannan abubuwa Allah ina fifita halittansa a cikinsu. Wani ya bashi tsawo, wato ya bashi tsayi, wani ya bashi kyawun jiki, wani ya bashi kyawun halitta, wani ya bashi wato sauran da abubuwa da kyawun gashi misali.
Sai a koma akan wani abu daban, shine gaɓaɓu na ɓoye, hankali, tunani da ji da dai sauransu. Sai su ma za a fifita su tsakanin mutum da mutum. Allah Ubangiji ya ba wannan wani abu daban, ya ba wannan kuma wani abu daban. Yazidu fil khalqi ma yasha, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle haƙiƙa Allah Ubangiji yana da iko akan komai, akan dukkan komai. Yana da ikon yin duk abin da ya so, ya yarda da shi, abin da ya ga dama. Saboda haka, wato mutum duk abin da ya samu ya gode, ya wadata da abin da Allah ya bashi, kuma ya gode ma Allah kan abin da ya bashi na ni'ima. Ma yaftahi Allah.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Ma yaftahi Allah lin-nasi min rahmatin. Duk abin da Allah Ubangiji yana forewa ga mutane na daga cikin rahma, fala mumsika la, ba mai hana shi. Wato duk abin da Allah Ubangiji ya fore ma bayansa ba mai hana shi. Saboda haka duk ni'imomi da rahamomi in kana nema ka nema a wurin Allah, ba wurin wani ba. Kuma kar ka tsaya kana ce wane ne ya hana min kaza, wane ne da ba wane ba da na samu kaza. A'a, Allah Ubangiji abin da ya halitta ya nufo ka da shi ba mai hanawa. Saboda haka ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, wa ma yumsik, abin da ya riƙe agunsa kuwa, fala mursila lahu min ba'di, wato ba mai aiko da shi mai sau sai shi. Abin da ya hana kuma ba mai ba da shi, ha, wato sai shi. Wa huwa al-azizul Hakim, shine mabuwayi mai hikma, Ubangiji madaukakin sarki. Ya zo daga Warrad yana cewa, wato maulal Mughira ibn Shu'ba, ya ce wato Muawiya bin Abi Sufyan ya rubuta mishi wasiƙa, ya rubuta wa Mughira yana ce masa ka rubuta min ko da abu ɗaya ne wanda ka ji shi a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda in yi amfani da shi. Sai Mughira ya kira ni, shi Warrad yana cewa fa katabtu ilaihi, ya ce masa ka rubuta ma Muawiya ka ce masa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan sarafa min as-salati, idan yayi sallama daga sallah sai yi addu'a yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وسمعته كما ناجيش شما الله صلى الله عليه وسلم ينهى yana hana mutane an qila wa qal, yawan magana, yawan surutu, an ce, an ce, wane ya ce, ana ce kaza, mutane sun ce kaza. To ire-iren waɗannan abubuwa mutum ya nisanci kansa daga gare su. Aha, an qila wa qal wa kathrat as-su'al, yawan tambaya, yawan bara ko roƙo, ko kuma yawan tambayoyin matsalolin da suke gajiyar da wanda aka tambaya, wato masu wahala, masu wuya. Qila wa qal wa kathrat as-su'al wa ida'at al-mal, da kuma almubazzaranci. Na ji shi yana hana almubazzaranci na ɓata wa na kashe dukiya ba gaira ba dalili. Wato na ji shi yana cewa qila a bar qila wa qal, a bar kasrat as-su'al, a bar ida'at al-mal. Haka kuma na ji shi yana cewa Allah ya haramta muku wa'dal banat, wato kashe 'yan mata gudun, wato abin gudun cin mutunci. A ce in na bar ta yarinya ta yi girma, an yaƙi an kama ta, sai a bautar da ita a maida ta baiwa. To saboda haka suna kashe 'ya'yansu. To wa'dal banat Allah ya haramta shi. Wa uquq al ummahat, da kuma ƙi yin biyayya ga iyaye, shi ma wato rashin biyayya ga iyaye shi ma Allah ya hana. Wa man'in wa hat, da kuma mutum ce wato ya hana abin da yana hannun shi, ya hana alherinsa ga mutane, kuma Allah ya sallafa shi ga roƙo ko bara, a bani, a bani, a bani. Shi yana hana nashi kuma yana neman na mutane. Wayannan abubuwa duka na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi maganar su, kuma ya tabbata. Wato wannan hadisi ya zo dai Bukhari da Muslim. Wa thabata fi Sahih Muslim, kuma ya tabbata Sahih Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i yaqulu: sami'a Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamd. Rabbana lakal hamdu ya zo a cikin wasu riwayoyi, Allahumma rabbana lakal hamdu da kuma rabbana wa lakal hamdu, duk sun zo, amma in an hada da Allahumma, to lakal hamdu shine mafi yaɗuwa kuma mafi wanda aka fi sani. Yake na ji shi na ce: sami Allahu liman hamida, Allahumma rabbana lakal hamd, mil as-samawat wa mil al-ard. Ina maka godiya cikamakin sammai da cikamakin ƙasai, wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, da kuma cikamakin duk abin da ka so ka yarda da shi daga cikin ababayen da ake sa abubuwa a cikinsu, dukansu gabaki ɗaya, yadda ka so ka yarda. Allahumma, ya Allah, kai ne ahlus sana'i, kai ne wanda ka cancanci a yaba maka, wal majdi, da kuma girma da daraja da ɗaukaka. A haqqu ma qala al-abd, wato mafi gaskiyar da abin da bawa zai faɗa, kuma dukkan mu bayinka ne. Allahumma la mani lima a'tait, ya Allah, ba abin da zai hana abin da ka ba mutum, wala mu'ti lima mana'a, duk abin da ka hana mutum ba mai bashi, wala yanfa'u zal jadd minkal jadd, mutum darajarsa ko kuma tushensa ko kuma arzikin shi ba zai amfane shi ba sai dai in kai ka amfane shi da shi. To haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana addu'a, in ji Al-Mughira ibn Shu'ba, ɗaya daga cikin sahaban Annabi waɗanda sun aboci wato Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman da kuma a zamanin Muawiya. Wa kuma matsalolinsa duka an sani, ba sai mun shiga cikinsu ba.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane duk gabaki ɗayanku, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah Ubangiji ya ba su na halitta, shine ya halicce ku daga babu, kuma ya yi muku imdadi, ya yi muku arziki, yana arzuta ku tun kuna ƙanana har kun yi girma. Ya ba ku cikin wannan arziki dukiyoyi iri-iri. A kaɗan ɗinsu shine abin da kuke sha, kuke ci kuna sha, da abin da kuke sakawa a jikinku, da gidan da kuke zama a ciki. Duk waɗannan ni'imomi ne nasa shi ya ba ku. Ya ba ku ‘ya'ya waɗanda za ku haifa, su ma duk daga cikin ni'imomin Allah kenan waɗanda ya ba ku. Ya ba ku lafiya, mutum kana jin ranka, wato kana lafiya a cikin rayuwarka. Ya ba ku rayuwa a duniya, ba ku kwanaki yadda za ku iya ku bauta wa Allah, ku samu daman tuba gare shi. Wayannan abubuwa duka Allah Ubangiji shine ya yi muku. Uzkuru, ku tuna, ni'matallahi alaikum, ni'imomin da suke kanku na Allah, kada ku manta da shi. Hal min khaliqin ghairullahi, shin da kwai wani mahalicci banda Allah? A'a, babu mahalicci banda Allah. Wato Allah Tabaraka wa Ta'ala shine alkhaliqu, shine mahalicci, wal maliku, shine mamallaki, shine kuma al-ma'budu, wanda ake masa ibada. Saboda haka dole a san imanin wannan ni'ima da Allah ya ba mu. Hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum min as-sama'i wal ard? Shin da kwai wani mahalicci banda Allah da zai arzuta ku daga sammai zuwa ƙasa, mai saukar muku da ruwa daga sama, ko kuma mai tsirar muku da abubuwa na shuke-shuke da gonaki da sauransu daga ƙasa, ko kuma ku samu ma'adinai da ƙasa, wanda zai saukar muku da duk abin da kuke buƙata na rahma da alheri, har wahayi daga jihar sama yakan zo muku, ko da shike daga wurin shi ne, wato tare da mala'iku, wato Jibril alayhi salam, da dai abin da ya santa ga wannan. To babu wani mahalicci, mamallaki, abin bautawa daga wato banda Allah, wanda yana saukar muku da ruwa daga sama Da kuma yana cire muku, fitar muku da amfani da ƙasa. La ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Fa anna tufakun, a ina ne za a koro ku kuje, ina za ku tafi? To.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك.
Idan sun ƙaryata ka, sun ce na, wato idan sun ƙi su bi ka, sun ƙaryata ka, to kar ka damu. Can gabaninka Allah Ubangiji ya aiko da annaba da manzanni da yawa waɗanda an ƙaryata su, amma ƙaryatawar bata biya musu buƙata ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya sanya ƙarshen su ta zama kamar haka, Allah ya saukar da azaba a kansu. Amma a yi haƙuri, kusan nan za a koma ga Allah. Wa ilallahi turja'ul umur, ga Allah ana komar da dukkan lamura, naku da nasu duk za a komar da su ga Allah. Allah ko zai zartar da hukunci cikin su.
يا أيها الناس إن وعد الله حق.
Ya ku mutane duk gabaki ɗayan ku, ku sani fa wa'adin Allah tabbatacce ne, ita ƙiyama. Wato ƙiyama tabbatacciya ce, lokacin da aka kafa mata in ya zo, ƙiyaman za ta zo, babu wani shakka. Wato inna wa'adallahi haqqun, wato wa'adin Allah na ƙiyama to daidai ne, ba ƙari ba rage. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada jin daɗin duniya ko kuma kada rayuwar duniya ta ruɗe ku a ce ai har yanzu kiyama bata tashi ba. Tun zamanin Annabi Adam ana ce kiyama, ana ce kiyama. An zo Nuhu wai kiyama, an zo Musa, an zo Ibrahim wai kiyama, Musa kiyama, Isa kiyama, an zo zamanin Annabi Muhammad wa ana ce kiyama. To yaushe wannan kiyama za ta tashi? A'a, kar ka yi gaggawa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'uddun. Yini guda na Allah daidai da wato kwana ɗaya na Allah daidai da kwana wato shekaru 1000 kenan namu. Saboda haka za ka san cewa tun daga annabi ya zo har zuwa yanzu dukanmu muna cikin yini guda da rabi. Saboda haka abun yana nan yana zuwa, amma a wurin Allah ba komai ba ne. Kuma in dai komai daɗin da kake yi, yi rana ɗaya ran da mara daɗi ta ya zo maka, duk abin zai gurɓata, zai lalace. Duk daɗin da kake ciki, yini guda sai ɓata shi. Saboda kar ka yi gaggawan zuwar azabar Allah. To shine ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya. Daɗin da kuke yi na duniya kar ya ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi gharur, kada kuma ya ruɗe ku wannan mayaudari wato shaitan. Saboda haka ya zo wajen Adam yana ce maka, bari nuna maka shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, wato wannan itaciyar da Allah ya hana shi ya ci a cikin aljanna. Sai ya yaudare shi, Adam da matan shi sun gutsura suka ci, kuma gashi nan aka zo da mu duka cikin su duniya gidan wahala da abin da muke ciki. To wannan gharur, wato kada ya yaudare ku, da kar ya ruɗe ku, ku zo ku bar hanyar Ubangijinku.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Kuma ku sani shaiɗan fa maƙiyi ne gare ku, shi shaiɗan maƙiyi ne gare ku, kada ku yarda da shi. Duk abin da zai faɗa a ranka ka yi tunaninsa, domin khawatir ɗin da suke shiga zuciyarka sun kasu kashi fuɗu. Akwai khatir na shaiɗan, akwai farko da khatir na nafs, khatir zai zo na shaiɗan, khatir daga mala'iku, khatir zai zo daga Ubangiji, shine rabbani. To wannan wato waswasi da yake shiga, abin da yake shiga zuciyarka ɗin nan, inda rai ne dama ya tsaya kan sha'awowi, abubuwan jin daɗi, abubuwa na shaye-shaye da kuma harkoki irin na mata da sauransu. Wannan in ka ji shi a ranka, shaiɗan yana nan zai zo, amma rai ita tana karɓa daga shaiɗan ne tana jefa maka ko ka nisance shi. Shine abin da dukkan sha'awowi. Sai mu zo a kan shaiɗan. Shaiɗan ko yana saka maka shakku da sauransu ne, batun cewa ƙiyamar nan za ta tashi kuwa, Allah ɗin nan akwai kuwa, menene menene nan, to Allah yana nan ana kashe annabawansa, Allah yana nan ana wulaƙanta waliyansa. To irin waɗannan abubuwa duk in su zo ka san daga shaiɗan ne. Alwaridul malaki kuwa shi yana zuwa ne Da cewa ka tashi ka bauta wa Allah, ka girmama shi, ka yi tasbihi, ka yi takbiri, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi nafilfili na alheri. Sai dai alwaridul ilahi, shi kuma in ya zo sai cika zuciyarka da girmama Allah, da ganin girman Allah da azamarsa da kuma jalalarsa, har ka narke cikin wannan abu. Wayannan waridat kullum ɗan adam yana tare da su, amma duka babu laifi. Allah yana cewa, "Inna shaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa." Wato shaiɗan maƙiyi ne gare ku, kuma ku riƙe shi maƙiyi. To in ka san maƙiyinka, ba za ka miƙa masa wuya ba. In ka san mutumin nan baya son ka ne, za ka amince da shi ka sadaukar da kanka gare shi ne? A'a, ba za ka yi ba. Saboda haka, innama yad'u hizbahu, shi shaiɗan yana kiran mabiyansa, liyakunu min ashabi sa'ir, don su kasance cikin wato ma'abota wuta. Ma'ana dai baya tura su, baya kiran su sai ga barna, sai ga abin da ba shi da kyau, sai ga aikin zunubi. Saboda haka wato a yi hattara da shaiɗan, a yi hankali. To waɗannan abubuwa duka dai suna shagaltar da mutum, amma mutum ya riƙe Allah. Na ɗaya dai duniya tana shagaltar da mutum, rai tana shagaltar da mutum, shaiɗan yana shagaltar da mutum, mutane ma tarayya, mutane zamanka tare da su, wajen zamantakewarka da su, su ma suna shagaltar da kai. Domin wata rana sai su shiga a ranka girman su tafi ma girman Allah a zuciyarka, sai ka yi ibadar kamar saboda su, saboda su ce ai wai ibada ne, ko kuma ka yi karatu wasu kai mai karatu ne, zuwa da ƙarshe. Wato waɗannan abubuwa duka ya kamata ka tsarkake zuciyarka daga gare su, kuma suna daga cikin ababen ruɗe mutum da duniya da kuma abin da ya kasance a cikinta, da kuma bin shaiɗan da ruɗewarsa ko kuma ruɗunsa. Allah ya kiyaye mu.
الذين كفروا لهم عذاب شديد.
Alladhina kafaru, sani waɗanda sun kafirce, lahum azabun shadid, Allah ya tanadar musu azaba mai tsanani.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Walladhina amanu wa amilus salihat, sani waɗanda suka yi imani da kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai. Lahum?
لهم مغفرة وأجر كبير.
To waɗannan da suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, al'amal salihat, lahum maghfiratun, Allah ya tanadar musu da gafara ga laifukan da suka yi, wa ajrun kabir, da kuma ya tanadar musu da lada, wato sakamakon alheri kan ayyukan alheri da suka aikata. Ba maghfira, wato za ta koma kan laifukan da suka yi, ajir kuma zai koma ga ayyukan alheri suka aikata. Allah Ubangiji ba zai manta da su ba.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا.
To mutumin da Allah ya ƙawatar mishi da miyagu ko kuma munanan ayyukansa, mutumin da dai Allah Ubangiji ya gyaranta ya gyara masa abubuwa munana da ke aikata ɗin nan, ba za ka iya mishi ba, ka bar lamarin shi ga Allah. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi, mutumin da aka ƙawatar mishi mummunan aikin shi, yana mummunan abu, yana gani shi yana kyautatawa ɗin nan, fara'ahu hasanan, ya ga abin da ba kyau da yake yi mai kyau ne, irin wannan mutum, fa inna Allah yudillu.
فإن الله يضل من يشاء ويهدي من
To irin wannan mutum wato batacce ne, Allah ya batar da shi. Fa inna Allah yudillu man yasha'u, Allah Ubangiji yana batar da wanda ya so cikin bayinsa, wanda ya so batar da shi, wa yahdi man yasha, kuma yana shiryar da wanda ya so shiryarsa. Saboda haka kar ka damu da waɗanda Allah ya batar da su daga hanya, wato ya kore su daga rahamarsa, ya jefa su cikin ɗimuwa da kuma rashin imani ko kokonto ko kuma miyagun ayyuka, munanan ayyuka na kafirci da munafunci da kuma ayyukan sabo, zuwa da ƙarshen abin da ya shafi wannan. Fala tadhhab.
فلا تذهب نفسك عليهم حسرات.
Kada wato, kada ka bi su da zuciya har ranka, kar ka bi su da rai, wato kar ka bi su a ranka har ka yi saboda nadama ko kuma saboda abin da yake wahalar da suke samu, ma'ana kar ka dami kanka da su.
Wato kan abubuwa na nadaman da suke yi.
إن الله عليم بما يصنعون.
Allah ya san duk abin da suke aikatawa. Kar ka bi su da zuciya har ka yi, wato ka dami kanka, ka ji zafin wannan abu a ranka game da abin da suke aikatawa. Rabu da shi, ka bar shi, kamar yadda shi Ubangiji ma ya bar shi, mala'iku sun bar shi.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
To har wa yau dai a cikin wannan ayar da muka gama ta, fala tazhab nafsuka zuwa ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin nan na Abdullah ibn Dailami yana ce menene sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ya ce ataitu Abdullah bin Amr, ya ce na je ziyara wurin Abdullah bin Amr ibn al-As, wa huwa fi ha'itin bi Ta'if yuqalu lahu al-Wahab. Wato na je na same shi a gonansa a can Ta'if, ana ce ma gonan al-Wahab. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله خلق خلقه في ظلمة ثم ألقى عليهم من نوره فمن أصابه من نوره يومئذ فقد اهتدى ومن أخطأه منه ضل، فلذلك أقول جف القلم على ما علم الله عز وجل. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ji Abdullahi bin Amr, cikin duhu, duk gabaki ɗayan cikin duhu, kana alqa alaihim min nuri, sai ya jefar da haske, wani abu, wani sashi daga hasken shi ya jefa shi a kansu. Faman asabahu bin nuri, wanda wannan haske ya taba shi ya same shi a can fil azal, yawma idin, na wancan ranar, faqad ihtada, mutumin nan a rayuwarsa ta duniya zai shiryu, sai ka gan shi yana ayyukan alheri, imani, ayyukan alheri. Wa man akhta'ahu, wanda kuma wannan haske bai same shi ba, wato bai taba shi ba, wato shi kuma a rayuwar shi ta duniya sai ya bata, wato sai ya bi hanyar batattu da abubuwan da Allah baya so, kafirci, shirka da kuma sabo. Falizalika aqulu, kuma saboda wannan ne ina ce duk abubuwan da a gabanka kana ganin su a rayuwarka ta duniya, kar ka yi mamakanci, ka ce jaffal qalamu ala ma alima Allahu azza wa jal, wato alƙalami rubutu ya bushe bisa abin da Allah Ubangiji ya sani kuma ilimin shi ya kunsa game da duk wanda ka gani a duniya. In ka ga mutum yana aikin alheri, to tuntuni Allah ya rubuta masa alheri. In ka ga mutum yana barna, to dama Allah halicce shi maɓannaci ne. Saboda haka duk abin da ya same ka maka komar da shi ga Allah. Sai dai abin da yana samun ka kashi biyu ne. Akwai kashi ɗaya wanda ranka baya so, maganin shi ka yi haƙuri kuma ka roƙi Allah, wato ka yi haƙuri ga abin da hukuncin Allah, sannan kuma ka roƙe shi, ka yi addu'a. Addu'a yana nan tsakanin sama da ƙasa, shi da ƙaddara suna nan kokowa har ƙiyama ta tashi. Saboda haka kar ka gaji, duk muddin kana roƙon Allah, Allah ko baya gajiya da ya baka. Saboda haka wannan ɗaya kenan cikin abin da Allah yana kaddara maka wanda zaka gamu da shi a rayuwarka ta duniya. Na biyu shine kaga wato Allah ya saukar maka da abin da ranka baya so. Abin da ranka baya so din in ya zo kuma aikin ki shine a nan, wato kai abin da ranka yake so kai, abin da ranka yake so din ya saukar maka, to a nan aikinka ibadan da za ka samu a cikin ne godiya ga Allah, ka gode mishi kuma ka roƙe shi ya dawwamar maka wannan ni'ima da kuma sanadinta, dalilin da ya kawo ta. Waɗannan duka dai abubuwa ne waɗanda mutum ya kamata ya san su a cikin rayuwarsa. Amma duk abin da yake samun mutane, to abu ne wanda yake ya riga ya faru. Hakanan shi abin nan, Zaid bin Abi Aufa yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito mana sai yake: alhamdulillahi allazi yahdi min ad-dalala wa yulabbisu ad-dalalata ala man ahabba, ko kuma yulbisu ad-dalalata ala man ahabba. Wato ma'ana a nan godiya ta tabbata ga Allah wanda yana shiryarwa daga bata, Wanda kuma Allah bai nufo shi da wannan alheri ba, sai ya ratayar mishi bata ko kuma ya saka mishi rigan bata, sai ya bata. Allah ya kiyaye mu.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت.
Wallahu alladhi arsala riyaha, Allah shine mai koro ko kuma mai aiko da iskoki na alheri wayanda suke ɗauke da gizagizai. Allahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban, sai ta tada wato gizagizai ko kuma girgije. Fasuqnahu ila baladin mayyit, sai mu aika da su wayannan wato gizagizai ɗauke da ruwa zuwa ƙasan da ya bushe, ƙasa al-ard maita hiya al-ard yabisa, sai ya koro su can. Fa ahyayna bihi al-ardha, sai mu raya ƙasar da ta mutu ta bushe ta zama ga ta nan fara sol ba komai a jikinta nan, sai mu raya ta da tsirrai da gonaki da abubuwa, ta koma wato ga ta nan korra tana da itatuwa da komai da komai. Ba da mauta, bayan mutuwarsa. Kazalika nushur, wannan abu da kullum muna ganin shi, kowane shekara muna ganin shi, aya ce Allah ya shirya mana ita saboda me? Saboda mu tuna kiyama. In an mutu, wato har an manta da mu, za mu tashi, kamar yadda dai ciyayi da gonaki da abubuwan nan da a wajen damina za ka gansu ga sunan dai sun a ƙasa duk an rufe ta da waɗannan abubuwa na ni'ima, amma in rani ya zo sai ta bushe, abubuwan nan duk su kakkarye, ta zama farasal ba ta da komai. Haka rayuwar mu take. Wato kamar yadda ne waɗannan suna mutuwa su tashi a damina, su mutu a rani, haka mutane suna, wato ana raya su lokacin da kwanakinsu suna nan, in kwanakin sun ƙare kuma sai su mutu, bayan mutuwarsu kuma lokacin su ya tashi sai su tashi.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
Duk mutumin da yana so buwaya, yana so girma da daraja, to ai duk daraja tana nan a wurin Allah, gare shi ka neme ta.
إليه يصعد الكلم الطيب.
Kalmomi masu daɗi, kalmomi masu daɗi, kalmomi masu wato lada mai yawa. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ar-rahman ar-rahim ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, da makamantan wa'annan dukansu gare shi suke ɗaukaka, gare shi suna isa.
والعمل الصالح يرفعه.
Kuma kyautataccen aiki, aiki wanda aka yi ikhlasi a cikinta, ayyuka na alheri ko Allah shine yake ɗaukaka su.
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Wannan shine fuska na zahiri, cewa alkalimu tayyib ɗin nan da kansu suna tashi, aiki kuma wato wanda aka kyautata ta, Allah shine zai ɗaukaka ta, ya ɗaga ta in ya karɓe ta daga mutum. Wallazina
والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
Sani waɗanda suna aikata ayyuka munana, wayannan mutane, allazina yamkuruna almakarati sayyi'at, waɗanda suna ayyuka mara kyau, to waɗannan wato Allah Ubangiji ya tanadar musu azaba mai tsanani na gaske. Wa makru ulaika huwa yabur. Makircin wayannan masu makirci game da addini, game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, makirci sun shine mai tafiya banza, wato shine zai zama banza, ba inda zai kai.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا. وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب. إن ذلك على الله يسير.
Wallahu khalaqakum min turab. Allah shine ya halicci ubanku Adam alayhi salam daga ƙasa, daga turbaya.
Shi halicce shi daga fusko, an ce an halicce shi daga dukkan fuskokin ƙasa, fari, ja, baƙi, mai kauri, mai laushi, duk da Allah ya tara, ya tara, ya halicci Adam alaihi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, saboda haka ‘ya'yansa suka kawo kaman shi, wasu farare, wasu baƙaƙe, wasu kyawawa, wasu ba su da kyau, wasu jikinsu yana da laushi, wasu jikinsu yana da kauri, zuwa dai ƙarshe. Wallahu khalaqakum, khalaqa min turabin, thumma min nutfatin, kana ya halicci yawancinku daga nutfa, wato daga wannan nutfa, daga nutfa kuma aka mai da nutfan nan alaka, daga alaka an halicce ta mudgha, daga mudgha kuma an halicce ta, an rufe ta da izam, bayan an rufe ta da izam, sai an rufe ta da kai, an maida ta azum, kuma an rufe ta da nama, sannan a fori rai a jikin shi cikin kwanaki 120. To wannan tsari Ubangiji ne, shi ne ya yi haka. Bayan ya yi muku waɗannan duka, sai me zai faru? Summa ja'alakum azwaja. Kana ya maido ku mutane ne biyu biyu, kun rabu biyu, namiji da mace, namiji da mace, saboda wannan dangi ko kuma wannan shuka kar ya tsaya. Kullum wato ana samun haife-haife, ana cin gaba da su. Wa ma tahmilu min untha wa la tada'u illa bi ilmi. Babu mace da za ta yi ciki ko ta haifu sai da sanin shi tabaraka wa ta'ala. Wa ma yu'ammaru min mu'ammar, ba wani wanda za a tsawaita ran shi ko kuma a taƙaita tsawon ran shi, illa fi kitabin, sai face an rubuta shi a cikin littafi, cikin Ummul kitab, kuma a cikin alwahul mahwi wal ithbat, shine lawhul mahfuz. Sannan Allah ya bayyana waɗannan abubuwa kowanne a lokacinsa a cikin rayuwar ta duniya. Inna Allah, inna zalika ala Allah yasir. Wannan abu da aka ambata abu ne mai sauƙi ga Allah madaukakin sarki. Allah ya taimake mu. Allah ya sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم، اللهم يا الله، إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله.